Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 28 ga watan Mayu shekara 2022. Allah mai aminci ne kashi na ɗaya, Allah mai aminci ne kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 7 zuwa 9. Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 7 zuwa 9. Ubangiji bai kaunace ku ba ko kuwa zaɓe ku domin kun fi kowace al'ummar yawa, gama ku ne mafi ƙanƙanta a cikin dukan al'ummai. Amma domin Ubangiji ya kaunace ku, yana kuwa kiyaye rantsuwa da ya rantse wa kakanninku, ya kuwa fishe ku da hannu mai ƙarfi, ya fanshe ku daga gidan bayi, daga hannun Fir'auna sarkin Masar. Don haka ku sani cewa Ubangiji Allahnku shi ne Allah mai aminci, wanda yake kiyaye alkawari da jinkai ga waɗanda suke kaunarsa, masu kiyaye dokokinsa har tsara dubu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Hada cewa na daga Ibraniyawa Sura 6 aya 18. Ibraniyawa Sura 6 aya 18. Domin ta wurin abubuwan nan guda biyu marasa wuyaci, waɗanda ba shi yiwuwa Allah ya yi ƙarya a cikinsu, mun sami ta'aziya mai ƙarfi. Waɗanda suke gudu domin mafaka domin su riƙe begen da aka sa a gabansu. Ibraniyawa Sura 6 aya 18. Ibraniyawa Sura 6 aya 18. Domin ta wurin abubuwa biyu marasa mawuyaci, waɗanda ba shi yiwuwa Allah ya yi ƙarya a cikinsu, mun sami ta'aziya mai ƙarfi. Waɗanda suka gudu domin mafaka domin su riƙe bege da aka sa a gabansu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Allah mai aminci ne kashi na ɗaya. Allah mai aminci ne kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, akwai guda ne kacal mai aminci a cikin dukkan sararin samaniya, kuma shi ne mahalicci da kansa, wato Allah Ubangiji. Wannan shi ya sa lokacin da zai rantse amincinsa ga Ibrahim, bai yi amfani da wani ba, sai ya yi amfani da kansa ya rantse da kansa. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da muke yin bincike game da yadda Allah yake sha'ani da mutanen da, za mu kasance da tabbaci cewa Allah mai aminci ne. Wato kaunataccen Ubangiji, idan muka duba baya, muka duba tarihi daga Littafi Mai Tsarki, yadda Ubangiji Allah yake harka da mutane, to lalle za mu yi na'am cewa Ubangiji mai aminci ne. Alal misali, Allah ya kira Ibrahim daga zuriyarsa, kuma ya yi masa alkawari cewa zai mai da shi al'umma mai girma. Idan muka dubi Farawa Sura 12 aya 1 zuwa 2, Farawa Sura 12 aya 1 zuwa 2, za mu ga yadda Ubangiji Allah ya kira Ibrahim ya kuma masa alkawari. A wannan lokaci Ibrahim ya tsufa, bai da ko ɗa guda, amma Ubangiji ya masa alkawarin cewa shi zai zama mai al'ummai, wato uba ga zuriya daban-daban. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine lokacin da Ibrahim bai taɓa haihuwa ba. Sa'ad da Ibrahim, kamar kowane ɗan adam, yana cikin damuwa da rashin haƙuri, Allah ya ci gaba da sabunta kuma ya ƙara abin da ke cikin yarjejeniya da ya zo cikin tsirfar alkawari. Wato Ubangiji Allah ya yi yarjejeniya da Ibrahim, amma kuma kafin lokacin nan ta cika, ya mai da ita ta zama alkawari ne. Alkawalin nan kuma ya sabunta ta, bayan ya sabunta ta, ya sake mata ƙari domin Ibrahim ya more ta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu irin wannan alheri a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Farawa Sura 15 aya 1 da kuma aya 5, Farawa Sura 15 aya 1 da 5 ya ce, bayan waɗannan abubuwa, kalmar Ubangiji ta zo wa Abram a cikin wahayi tana cewa, kada ka ji tsoro Abram, ni ne garkuwa da ladanka mai girma. Sai Ubangiji Allah ya fito da Abram waje ya ce, duba ka ga sama, ka ga taurari, in za ka iya ƙidaya su. Ya ce masa, haka zuriyarka za ta kasance. Waɗannan alkawarun sun cika a cikin Farawa Sura 21 aya 1 zuwa 3. Farawa Sura 21 aya 1 zuwa 3. Haka kuma idan muka dubi Fitowa Sura 1 aya 9 zuwa 10, Fitowa Sura 1 aya 9 zuwa 10. To, musamman lokacin da Masarawa suka ji Tsoron yawan ‘'ya'yan Isra'ila, wato Fitowa Sura 1 aya 9 zuwa 10 nan ya ce mana, Fir'auna ya ce wa mutanensa, mutanen Isra'ila fa sun fi mu yawa kuma sun fi mu ƙarfi. Ku zo mu yi musu hikima domin kada su yaɗu sa'ad da ake yin yaki, su haɗa kai da abokan gabanmu, su yake mu, haka kuma su fishe su daga ƙasar mu. Wato kaunataccen Ubangiji, sarkin Masar da kansa Fir'auna ya ga yawan mutanen Isra'ila, ya kuma shaida cewa ba wai kawai suna da yawa ba, har ma suna da ƙarfi. Daga haka suka fara jin tsoro, suna neman hanyar da za su yi domin su ga cewa sun danne waɗannan Isra'ilawa. Wannan yana tabbatar mana cewa lalle Ibrahim alkawalin da Ubangiji ya masa ta cika. Ya zama daga wanda bai da ɗa ya zama mai ‘'ya'ya har ma mai al'ummai gabaki ɗaya. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Masoyi, Allah mai aminci ne ga halittunsa har ma game da cikar lokaci da yanayi. Wato amincin Allah idan bisa lokaci ne ko bisa yanayi suna kasancewa kuma suna cika. Idan muka dubi Farawa Sura 8 aya 22, Farawa Sura 8 aya 22 ya tabbatar mana da wannan, domin ya ce muddin duniya tana nan, lokacin shuki da lokacin girbi, damuna da rani, yini da dare ba za su taɓa daina ba. Wannan ya nuna amincin Allah game da lokacai da kuma yanayi. Kaunataccen Ubangiji zai kasance da aminci a gare ku idan kun kasance da aminci a gare shi a matsayin ‘'ya'yansa. Wato kaunatattun Ubangiji, idan mun amince da Ubangiji mun zama amintattu ga karɓan Yesu Kiristi, ga kalmar Ubangiji, ga aikata su, ga nuna ƙauna da sauran duk buƙata da kalmar Allah ya bukace mu, to lalle ne Ubangiji shi ma zai nuna mana aminci. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a tuna abin da ya faɗa a cikin Fitowa Sura 20 aya 6. Fitowa Sura 20 aya 6 nan Ubangiji ya ce, amma nakan gwada madawwamiyar kaunata ga dubban tsararruka da suke kaunata, masu kiyaye dokokina. Wato Ubangiji yana cewa duk wani wanda yake nuna min ƙauna, to lalle irin waɗannan mutane da suna nuna min ƙauna suna kiyaye dokokina, ina gwada musu kaunata, wato ina mara musu baya da kaunata, kuma ba a kansu kawai ba, kai har ma ga zuriya cikin tsararrake. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah ya sa mu zama masu kiyaye dokokin Ubangiji, mu zama masu kaunarsa domin mu mori wannan a cikin sunan Yesu, amin. Har yanzu yana nan da mahimmanci, wato inda muka karanta daga Fitowa Sura 20 aya 6, Fitowa Sura 20 aya 6. Kaunataccen Ubangiji, a zo wurin wanda ya yi mana alkawari na zuwan mai ceto kuma ya cikita. Mun tuna a cikin Ishaya Sura 9 aya 6, Ishaya Sura 9 aya 6 ya yi magana akan aihuwar Yesu tun cikin tsohon alkawari. Ba ma yi tsammanin Yesu ba tukuna a lokaci, amma kuma mun ga hakan nan ya bayanu, alkawarin nan ta cika. Dan haka aka ce a zo wurin wanda ya yi mana alkawarin zuwan mai ceto, kuma haka ya cika ta. Rayukar ku za ta canza ta dalilin amincinsa a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu alherinsa, mu zamanto ba kawai muna jin kalmarsa ba, amma muna biyayya gare ta domin mu mori alherinsa da albarkunsa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi da aka mai da hankalinmu a kai ya ce, a yi godiya da yabo ga Allah domin amincinsa a cikin dukan tsararraki, wato cikin dukan kowane tsara, da kuma a gare kaunatattunsa musamman. Darasi, a yi godiya da yabo ga Allah domin amincinsa a cikin dukan tsararraki da kuma a gare kaunatattu musamman a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara muna cin gaba da Ayuba Sura 21 zuwa 24. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara muna cin gaba da Ayuba Sura 21 har zuwa 24. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari wannan rana ta zama mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
From the beginning, I see all you wanted from me was to see I and be where I ought to be, living abundantly, so you set me free, free, free. So I said hello to the sunshine, bye bye to rain, hello to gain, and bye bye to the pain, bye bye to poverty. I washed off that stain, only gratitude in my mouth, I can't complain ever again. Do I